Haram da halal, gurɓatacce da kyakkyawa, Allah ce ba sa'o'i ba ne. Walau a'jabaka kasratul kabis, ko da yawan haram ɗin ya kai ya kawo. Sai na ce naira 500 ta halal ba sa'an naira miliyan 500 ba ne ta haram. To wani a social media sai ce, malam dai a duba. To bari na yi muku ƙarin bayani. Shi naira 500 na halal, shi naira 500 na halal, nemansa kawai zai iya sa ka shiga aljanna. Neman 500 na halal, ka fita neman 500 na halal, fita neman kawai zai iya sa Allah ya baka aljanna. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune da sahabbansa. Marra ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rajulun. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, sai wani mutum sai ya zo ya wuce. Fara'a ashabun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min jaladihi wa nishati. Sahabbai da suka kalli mutumin suka ga yadda yake murɗe, ma'ana a haɗansa lafiyayye, ga kuma nishaɗi, ga kazar-kazar. Sai suka ce, laukana hadha fi sabilillah. Suka ce, ina ma a ce wannan mutumin ya fito ne zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ko zai tafi wani aiki don ci gaban addini. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, in kana kharaja yas'a ala waladihi sigaran fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce idan fito wannan da ya yi zai je fafutukan neman abinci ne ma 'ya'yansa ƙanana, fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja ala abawaini shaykhaini kabiraini fa huwa fi sabilillah. In ya fita ne zai yi fafutuka ya nemo abinci da rufin asiri wa iyayensa tsoffi guda biyu, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah, yana kan tafarkin Allah ne. Wa in kana karaja yas'a ala nafsihi ya ifuha fa huwa fi sabilillah. Annabi ya ce kai in ya fito ne zai je ya nemi na kansa don ya kare mutuncinsa, Annabi ya ce fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita neman leburanci ko bai samu leburancin ba, fa huwa fi sabilillah. Wannan fitansan zai iya sa a rubuta mishi aljanna. Kun ji halal? Ita kuma haram, ɗaya daga cikin matsalanta shine raba mutum da Allah. Daga ran da ka fara cin haram, ka tsinke alaƙar da ke tsakaninka da Ubangiji. Wannan akwai farashin da za ka iya sayanta? Idan mutum ya fara cin haram, alaƙar da take tsakaninsa da Allah ya sa almakashi ya yanke. Yanzu wannan za ka saye ta a miliyan 500? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba da labari, inna Allah amara almu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni da shi. Fakala sai ya ce, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku manzanni, inji Allah, kulu min at-tayyibati, ku ci tsarkakan ababa na halal, wa amalu salihan, ku yi aiki mai kyau. Ba aiki mai kyau in ba cin halal, ba aiki mai kyau in ba cin halal. Kulu min at-tayyibati, Allah ya ce ya ku manzanni na, ku ci halal tsarkakakke, wa amalu salihan, kuma ku yi aiki mai kyau, inni bima ta'maluna alim, ni mai ilimi ne, masani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai kuma Annabi ya ce, Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, Kulu mimma razaqnakum, ku ci min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga tsarkaka na halal abin da muka azurta ku. Sai ce washkuru lillahi, ku yi godiya ma Allah, ku kadaita Allah da bauta. Duk inda kaga bauta ta tsaya, to sai in ana cin halal. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce thumma zakarar rajula. Da annabi ya kawo waɗannan ayoyi, manzanni dai an ce musu ku ci mai kyau, ku yi aiki mai kyau, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. Wadda suka yi imani, ku ci halal, ku yi aiki mai kyau. To sai annabi ya buga misalin wadda ya ci haram kuma ya yi aiki mai kyau a cikin hadisi ɗaya. Thumma zakarar rajula, annabi sai ya ba su labarin wani mutum yutilu safar, yana tafiya mai tsayi. Ita tafiya tana daga cikin sabubban karɓan addu'a. Ash'atha akbara, ya jirkice saboda tsananin tafiya, gashin kansa ya cunkushe ya watse, launin jikinsa ya yi duhu saboda tsabar tafiya. Ya mudda yadayhi ila sama, wannan mutumin ya ɗaga hannayensa sama, ya rab, ya rab, yana ya Ubangiji, ya Ubangiji, ba yana roƙon Allah ba, kuma a halin tafiya. Annabi sai ya ce wa mat'amuhu haramun, matsalar mutumin abincinsa haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufansa haramun ne, wa guziya bil haram, guzirinsa ko an ciyar da shi da haram. Annabi sai ya ce fa anna yustajabu la, fa anna, ta yaya? Ba fa ba da amsa mishi ba, ta yaya da a amsa mai cin haram? Ba fa ba da a amsa, annabi ya ce ta yaya? An je ne ana interview, za a ɗebi likitoci. So wadda ya cancanta da karatunsa da komai ya je, ta iya yiwuwa a ɗauke shi ko ba a ɗauke shi ba. To wannan shi ko firamare bai yi ba, ta yaya da a ɗauke shi? In ana so a ɗauke shi, ta yaya da a ɗauke shi? Kaga abin da ake buƙata na tukunna ya zo, ya kamata a yi da shi ko ba a yi da shi ba? Ba yi da shi. Annabi ya ce fa anna yustajabu la. Annabi ya ce ta yaya mai cin haram da amsa addu'arsa? Yanzu don Allah, irin matsalolin da muke ciki, matsalolin da muke ciki, ga yaranmu, ga matanmu, ga al'umma, ga ƙasa, a ce kai kana cikin wadda za ka yi addu'a ba za a karɓa ba, masifa ce ko bara masifa? Ka kalli girman addu'a a yanzu. In baka san amfanin addu'a ba, yanzu ka san amfanin addu'a, irin yadda Najeriya take ciki. To na daga cikin abun da in dai baka tsare ba, baka tsare cin halal ba, addu'ar ka ba za ta samu tafiya ba. Yanzu ka auna rashin karɓan addu'ar Ubangijinka, ka kalli 'ya'yanka, ka kalli yadda kake buƙata Allah ya shirya maka su, ka hada da naira miliyan 500. To rashin karɓan addu'an ma da sauƙi. Na biyu shine in dai mutum ya ci haram, in dai mutum ya ci haram, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man nabata lahamuhu min suhut fannaru aula bihi. Duk wanda jikinsa ya haɓaka, yayi kyau, yayi haske, amma da dukiyar haram, abinci mai kyau yake ci, in zai sha mai kyau, ya shiga AC ya kwanta na haram, yayi kyau, jikinsa yayi bulbul, yayi kiba. Annabi ya ce wannan jikin ba abin da ya dace da ita in ba wuta ba. Ba za ka je da jikin da ya ginu da haram kuma ka ce za ka yi alaƙa da Allah ba, ba sai yiwu ba. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la yadkhulul jannata, la yadkhulul jannata jasadun guziya bi haram. Annabi ya ce baya shiga aljanna jikin da aka gina shi da haram. Jama'a mun fahimta? Jikin da ya ginu da haram, Annabi ya ce baya shiga aljanna. In ma musulmi ne da ya yi imani, sai an wanke wannan daudar haram ɗin, an zagwanye ta a wuta kafin ya tafi aljanna. Amma da jikin da ya ginu da haram ya je ya wuce aljanna, sai dai in tuba ya koma ga Allah. Matsalar haram Ita ce ita haram ba ta da albarka. Idan ka damfari wani naira miliyan 100, ka rubuta ran da kai damfara, ka rubuta ran da kuɗin ya shiga hannunka, kuma duk abin da ka yi da kuɗin ka dinga rubutawa kana bibiyan kanka, za ka ga tun a duniya bakin ciki kuɗin suka saka. Ƙarya ne ka ce ka shiga kwanciyar hankali bayan ka karɓi kuɗin sama da kwanciyar hankalin da kake ciki kafin ka yi damfarar. Ƙarya ne. Kai ka dinga bibiyan kuɗin da kake ci ɗin. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, hadisin al-Imam al-Bukhari, albayyani albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Annabi ya ce wanda suka kulla ciniki mutum biyu, mai saya da mai sayarwa, suna da zaɓi su zartas da ciniki ko su warware ciniki malam ya tafarraka, matuƙar ba su rabu ba. An kulla ciniki ba a rabu a gun ba, kana da dama ka ce ka fasa a baka kuɗinka. Ka sayar an saya, matuƙar bai bar gun ba, kana da dama kai ma ka ce ka fasa sayarwa ya baka kuɗinka. Idan an rabu ya tafi ka tafi, ciniki ya kullu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce fa in sadaka wa bayyana, idan su biyu da suka kulla cinikin suka yi gaskiya a cinikin, suka fito da komai fili, idan na da aibi an fito da aibin fili, idan na da wata matsala an fito da matsalar fili, product da ake buƙata shine ba ƙarya aka yi aka ce shine kuma alhalin ba shi ba ne ba. Burika lahuma fi bai'ihima. Annabi ya ce Allah zai sa musu albarka a wannan kasuwar. Shi wadda ya sayar, kuɗin da ya karɓa Allah zai sa albarka a ciki, zai amfane shi. Wadda ya saya, abin da ya sayan zai mora, Allah zai sa mishi albarka. Sai annabi ya ce wa in kadhaba wa katama, amma in suka yi ƙarya lokacin ƙulla cinikin, wa katama, suka ɓoye aibi, ga wani abu da ya kamata a fito da shi an ɓoye. Mota ce, ma Nurdin yana sai da motoci, sai wata mota aka saye ta, har an hauta kwana 2 ko kwana 3, sai wani abu ya faru, sai aka dawo da mota, sai aka gyara, sai aka mai da ita cikin sabbi. Sai wani ya zo saya, sai ya ɓoye cewa an hauta, ya yi bayanin mota ce sabuwa da aka kawo ta, ba ya ɓoye ba. Ko kuma tana da wani illa, waya ce aka saya, an buɗe wayar, watakila har an yi gyara, sai aka rufe ta, sai aka sa ta a cikin sabbi. Da ya zo sayarwa sai ya ce ba a taɓa buɗe ta ba. Wa in kadhaba wa katama, idan suka yi ƙarya ma junansu lokacin ƙulla cinikin, suka ɓoye aibi, muhiqat barakatu bai ihima, sai a shafe albarkar wannan kasuwar da suka yi. Shi mai sayarwan ƙarya ne wannan motan ya karɓi kuɗi kuma kuɗin ya yi albarka. Jama'a mun fahimta? To abin da nake so na fito mana da shi a nan shine, ita fa motar ta halal ce, a sai da ita halal ne, wayar ta halal ce, a sai da wayar halal ne, amma da aka zo cinikin wayar ne sai aka yi ƙarya ma wadda aka sayar ma wayan. Annabi ya ce wadda ya sayar da wayan kuɗin ya zama asara, ba zai yi albarka ba. Ita motar fa ta halal ce, a sai da ita halal ne, amma ƙaryar da aka yi aka ɓoye wani aibi aka sayar, annabi ya ce kuɗin da mai sayar da motar ya sayar ba zai yi albarka ba. To ina kuma motar dama ta sata ce? Kun gane magana? Ina wayar kuma ta sata ce? Wannan wayar ta halal ce, ƙarya aka yi a wajen ciniki, aka share albarkar kuɗin da aka sayar da wayar. To ina kuma wayar ma sato ta aka yi? Kun gane magana? Ita wannan motar ya halatta a sayar da ita, ta kasuwa ce, amma ƙaryan da aka yi aka ɓoye aibi, annabi ya ce albarkan kasuwar ya tafi. To ina kuma dama motar ta sata ce? Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Duk dukiya in ta haramce ba ta da albarka. Kai ne neman dukiya hagu da dama, Halal da haram, kana ɓata lokacin ka ne. Banda fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka. Banda wutar fitina ba abinda wannan dukiyar za ta kunna maka.